Assalamu alaikum yara yara na gida, barkanmu da wannan lokaci. Sannan kuma muna taya ku juyayi na waɗannan kwanakin Ashura. Kamar yadda kuka sani, a tare da mu muna tare da 'yan uwanmu mata wanda za su gabatar da kawunansu yanzu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Masuma Jamil. Ina taya masu kallon mu juyayen Ashura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Zainab Mustapha Sa'id.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Fatima Musa Abubakar.
To kina taya?
Ina taya manzon Allah ta'aziya.
Masha Allah, masha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka. Har wa yau muna taya manzon Allah da Sayyida Fatima da Imam Ali da Imam Hassan da maulanmu, shugabanmu, jagoranmu wanda muke jira, Sahibul Asr wa Zaman, Ajalallahu ta'ala farjun sharif. Muna taya ɗaukacin al'umman musulmi, musamman muminai mabiya mazhabin Ahlul Bait, baƙin ciki na wayannan ranaku na daga abin da ya faru da ga Ahlul Baiti na kisan gilla da aka yi musu. A zaman makin da ya gabata mun ji yadda aka yi kisan gilla, aka kashe ɗan 'yar manzon Allah Imam Hussein salamullahi alaihi. Sannan aka tattaro iyalansa gaba ɗaya aka ɗaure su, ana kora su ba takalmi, babu wani lema da za ta kare su daga rana, ga rana ga zafi, haka aka tafi da su har zuwa fadar la'anannen Allah Ubaidillah, tare da wayannan la'anannun mutane suna tafiyar da su, suna ganin su a matsayin mai ribatattun yaƙi. Sun tattara kawuka na shahidai sun rirriƙe su. A wannan lokacin suna ta tafiya har zuwa inda aka iso. So amma kafin mu tafi, me ya faru a cikin fadar? Yanzu idan muka yi wa kanmu tambaya, wai duk waɗannan abubuwan me yasa Imam Husaini ya fito ya yi wannan thaurar, ya zo ya nemi waɗannan 'yanci ta ya nema wa al'ummar musulmi, al'ummar kakansa, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya nema musu 'yanci? Menene ya jawo wannan abu? Za mu iya wa kanmu tambaya, shin Imam Husaini ya fito ne don ya nemi wannan mulki kamar yadda Umar bin Sa'ad ya fito yana cewa shi wallahi tsoro yake ji ne, kada ya zo an masa alkawarin me, an masa alkawarin mulki, za a ba shi gwamna na rai, za a yi masa, za a ba shi dukiya mai yawa. Sannan yana tsoron kada a je a ƙwace masa gida, yana tsoron kada a je a kama masa mata da irin dai wannan abubuwa. To shin Imam Husaini duniya ta dame shi? Mun ji cewa Imam Husaini lokacin da ya ƙaraso ina Karbala, da kansa ya siyi wannan filin na Karbala. Shi yasa har yanzu wannan mulkiya, ko kuma in ce danganta abin ga me shi, yana wajen wa? Yana wajen me shi shine wane ne? Imam Hussein. To kun gani kenan ba fitowa yayi domin ya nemi mulki ba, ba fitowa yayi domin ya samu wani ɗaukaka ba, domin wace ɗaukaka ce wadda Allah bai masa ba. Shine shugaban menene? Samarin gidan aljanna. Wa yake da mahaifi kamar sa? Babu. Mahaifinsa khalifan annabi.
Kuma ya Yasir, Kaga an ce ranar lahira a aljanna kowa matashi ne.
Na'am. Kowa matashi ne. Aljanna akwai tsofaffi.
Kaga kenan Su ne shugaban samarin Aljanna.
Zainab, akwai tsofaffi a aljanna?
Don haka kaga su ne kowa.
To ka gani, su ne shugabannin aljanna. Su ne wanda za su zo masu aljanna. In aka ce shugaba, ai su ne masu aljannan ma kenan. Daman kuma mahaifinsu shine menene? Mai raba wuta da aljanna. Kun gani? Sannan mahaifiyarsu ita ce shugaban matan aljanna.
Kaga babu wani abu ko da zai ruɗe shi a wannan duniya.
To tabbas Imam Husaini, za ku ji wasu suna ta cewa yanzu mu yara na gida su ma za su sani. Za a ce to ai Imam Husaini ya fito ne domin ya nemi mulki, ai yana so ya zama khalifa ne shi isa. Sai ku ce a'a, ba haka ba ne ba. Me za ku ce? Shine ai Imam Husaini lokacin da ya fito ba ku je yana cewa na fito ne domin in yi gyara ba, kuma in yi umarni da kyakkyawa, In ya hani da mummuna, me yake nufi a wajen nan? Saboda ai an ɓata mutane ne. Mutane tun a lokacin mahaifinsa sun zo suna yin sallah ba irin yadda ake yi ba ko? An jirkita gaba ɗaya addini, an mayar da shi wani iri, an mayar da shi ba yanda annabi ya zo ya bari ba, ba yanda annabi ya kawo shi kuma ya bar shi ba. To shi yasa ya ce gaskiya gwanda in zo in fita duniya kowa ma ya sani gashi. To da sunan na'am.
Kaga ya Yasir, tunda hukumomi sun lalace, shi kuma Imam a matsayin shi na shugaban al'umma yana da wazifa na gyaran al'umma.
Ya zama wajibi ya tashi ya gyara menene? Ya gyara al'umma, ko da ko wannan abin zai kai zuwa ga a kashe shi, kuma hakan aka yi.
Kuma ya Yasir, kaga wannan yana gwada mana in kaga abin da bai dace ba ya kamata ka yi wa'azi a daina.
Na'am.
In kaga abokinka ya zalunci ɗan uwan shi, ka ce mishi ba kyau dukan ɗan uwanka.
Sosai da sosai. Yanzu wani zai iya zuwa kuma ya ce to ai yanzu Imam ya fito ya yi wannan, Imam Hassan ɗan uwansa ai ya yi sulhu da baban shi Yazidu, to me isa shi kuma Imam Husaini bai yi sulhu da Yazidu ba? Me za mu ce? Ba shi ne sai mu ce ai shi Yazidu shi ai mashayi ne ko? Kuma gashi ba shi da kirki, ba shi da kunya, gashi mara kunya ne, baya tausayi. Wasu mutane ba su san wane ne wannan ba, ba su san wane ne Mu'awiya ba. Wayannan kuwa kowa ya san ga Yazidu ga abubuwan da yake. Yanzu aka ce ku so Yazidu, za ku so shi? Yanzu kuka ji mutum yana da suna Yazidu, za ku ji kuna ma san shi?
Ya Yasir,
To kaga me yasa? Na'am.
Kuma ko shi Imam Husaini ai ya ci gaba da yin sulhu da Mu'awiya.
Na'am. Yawwa, kun san me auta yake cewa? Shi ne yake cewa ai shi Imam Husaini shi ma ya ci gaba da sulhu da Mu'awiya. Abin da yake nufi, ya ci gaba da zama akan sulhun da aka yi tsakanin Imam Hassan da Imam Husaini, ya kiyaye wannan ka'idojin da aka zo aka sa da su, kuma aka ci gaba da tafiya.
Kuma Ya Yasir, su ne suka fara rusa ka'idojin sulhu da zaman lafiya.
To kun gani menene yake nuna? Na'am. Yawwa, bayan sun rusa, amma duk da haka Imam Husaini ya zauna tare da su, ya ci gaba da haƙuri tare da su, ana ta yin abubuwa. To sai gani kai, idan fa ya ba addinin nan, kuma addinin nan shine wanda ina ayan nan da aka faɗa ranar da aka zo za a yi Gadir, kuntuna wata aya ta zo, annabi aka yi mai wahayin cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum ko wa atmamtu alaikum. Yawwa, ai kun ga addini ya cika, ba za a ƙara zuwa, babu wani annabi da zai zo bayan annabi Muhammadu, babu wani addini da zai zo bayan addinin annabi Muhammadu. Wannan addinin da yake tun shekara 1400 da ya zo mana har yanzu, sama da 1400 har yanzu shine. Kun ga shine yake ta ci gaba. Da a ce Imam Husaini bai bada jininsa ba, da wani za mu san abin da ya faru? Za su iya zuwa kawai su kashe su ce ai an yi wani mutum sunansa Husaini ko?
Suka ga dama.
Dama ai yanzu ma, yanzu a wancan lokacin ma ai sun caccanja abubuwa, da wannan canje-canjen ne zai zo ya same mu ko? To sai Imam Husaini ya ce a'a, ba dai ya fito domin ya tabbatar wa da al'umma da kisansa da aka yi, mutane da yawa za su gane addini. Kuma ko a cikin garinmu, a cikin unguwanninmu, a cikin ƙasashenmu, za ku ga in kuwa tambayi mutum cewa wai me isa ka zama ɗan Shi'a, zai ce wallahi ya je ya karanta irin abubuwan da aka yi wa Imam Hussein. Sai ya ce menene? Za ga da yawa mutane suna faɗa, an ce ta yaya al'umma wayanda suke wai suna bin addinin Annabi Muhammad amma kuma su kashe jikansa na biyu wanda yake so sosai. Shin mutum hakan ya yi daidai, an yi daidai kuwa? Mu yanzu za mu iya wannan abun? To yanzu waɗanda mutane idan an zo ana yin munna da wannan abubuwan, za mu so waɗannan wanda suke munna da wannan? To kaga kenan ba za mu so su ba, sai dai mu so wane ne? Imam Hussein. To akwai abubuwa da yawa da za mu iya koya a ciki, amma kuma dole mutane za su tambaye mu, ai Imam Hussein ya fito domin ya nemi mulki. Za mu ƙara ce musu me? Imam Hussein ba neman mulki yake ba, yana so ya isar da saƙon gidansu ne, yana so wannan addinin ya zo ya same mu har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Za a ce to ai Imam Ali shi ma bai yi yaƙi ba, kuma kun ce shi ne halifa ko? Wane ne halifa na farko bayan wafatin, bayan annabi? Wane ne? Imam Ali ko? Bayan Imam Ali sai wa? Sai Imam Hassan, sai Imam Hussein. Sai mu ce me? Ai shi ma Imam Husaini abin da ya sa ba zai sulhu da Yazidu ba, saboda shi Yazidu ba irin wancan ba ne ba, Ba shi da kunya, shi gaba ɗaya ma sallah ba ta dame shi ba, ba ya yin ma sallah, sai wasa da menene? Da me yake yin wasa?
Wasa da biri.
Da birarnuka ko? Kun san biri ai. Ya wasa da biri, ya wasa da karnuka, ya abubuwan da yake. Kuma kenan irin Imam Husaini.
Kaga Wanda addini bai dame shi ba, ya sa ya ce shine jagoran addini.
Sosai kuwa. Akwai wata magana da Imam Husaini ya yi lokacin da Yazidi aka ce ya ce dole sai ya zo ya masa mubaya. Imam Husaini me ya ce masa? Auta ka tuna?
Ran da muka je zaman Ashura an gaya mana.
Yawwa.
Imam Husaini yake cewa irina ba zai yiwu in yi ma irin ka mubaya'a ba.
Imam yana cewa irina ba zai yi wa irinka mubaya'a ba. Me kuka bayyanta a wannan magana?
Kaga ya Yasir, yana gwada mana ba ma Imam Husaini ya yi ma Yazidi mubaya'a ba.
Masha Allah.
Wanda yake masoyin Imam Husaini ma ba zai yi ma Yazidi mubaya'a ba.
Ba ma iya nan kawai ba. Bayan idan masoyin Imam Husaini irinmu, kun san akwai yanzu masoya Imam Husaini, akwai kuma masu goyon wa Yazidu. To irinmu masoyawa Imam Husaini ba za su taɓa yi wa irin waɗanda suke goyon bayan Yazidu mubaya'a ba. Me mubaya'a? Ba za su ba ma ra'ayinsu ba, ba za su ringa kwatantarsu ba. Me kwatance? Ba za su ringa kwaikwayensu ba. Su ringa cewa idan yanzu irin waccan, idan ba a ƙara bayyana abun, za ku ga waɗanda suke tare da su wayancan suke koyan su Yazidu, za ku gansu su hijabi bai dame su ba ko? To kin ga idan yanzu kika sa kika yi yawo babu hijabi, me kike nunawa? Ke ma kina tare da irin wayancan. Kin ga kenan irin wayanda yake ƙaunar Imam Husaini ya kamata ya fito babu hijabi? Irin wayanda suke kwaikwayon Imam Husaini za su fito da irin wando irin ƙarami ɗin nan yara. Kaga yanzu ina yaro, ai ba zan fito dan ƙaramin ringa yawo ba. Ya kamata in ringa shiga tun ina yaro. An ce ya na ganka a nutso, wallahi ni masoyin Imam Hussein ne. Sai ga mutane suna son ka, suna ƙaunar ka, suna ji da kai, har ma ka zamanto ana nuna ka. Shi yasa imamanmu suke cewa ku kirawo mutane zuwa gare mu ba da me ba, ba da harsunan ku ba. Da mene suke cewa? Da kyawawan halaye. A koda yaushe muna tare da wa 'yan unguwanmu, za mu zauna, ba za mu yi ƙarya ba, ba za mu yi gulma ba. Kun san me gulma? Menene gulma? Wane ne zai gaya mana gulma?
Gulma shine mu ringa yin magana a bayan idon mutane.
Yawwa, irin mutum baya nan sai a ringa cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, kuma abubuwan da yayi babu kyau. Kin ga wannan abun, duk wani masoyin Imam Husaini bai kamata a ce yana menene ba, yana cin naman wani, babu kyau. To kai kuma me zaki ce? Wani irin ƙarin bayani zaki? Ice ku dai ba ruwanki da gulma dai ko? Ba a yi ko ɗaya, ba a yin kuma ƙarya. To alhamdulillah, in dai ba a yin wannan, to kun ga kuna tare da wane ne? Imam Husaini. Duk wanda yake tare da Imam Husaini, yake ƙaunar Imam Husaini, bai kamata ya ringa yin me ba?
Ƙarya da gulma.
Yawwa, mecece ƙarya to?
Ƙarya kamar abin da ba gaskiya ba ka ringa faɗa.
Misali yanzu irin kana cikin yin ka zo an tambaye ka, an tambaye ki, Zainab daga ina kike? Na je gidan su wannan ne, su Ma'asuma, kuma alhali ba nan kika je ba. Maybe ma kin je gidan su wata ce, ko kuma kina waje ma, ko kuma kina ma ɗaki. Kin ga wannan me kika yi?
Ƙarya.
Ƙarya ne, to babu kyau. Ko kuma a tambaye ki a ce menene?
Ƙarya babu
Yawwa, kin je a lokacin sallah yayi, kawai aka ganki bayan an gama sallah kin zo. Zainab ina kika je? A na je na yi sallah, kuma kin ga biki sallah ba. Me kika yi wannan?
Yasir, kaga
Ƙarya. To ƙarya yana da kyau? Yawwa, to ke kuma me zaki ce? Irin munafunci, menene munafunci? Ake san munafunci ko? Shine irin mutum yana yin wani abu, sai ka je ka ɗauko wannan, sai ka je ka gaya masa ka ce ai wane kaza yake yi, wane kaza yake yi. Amma yana da kyau ko ba shi da kyau?
Baya da kyau.
To kin gani ba mu taɓa ji wani daga cikin manya masu kyawawan halaye yana yi ba. Idan za ka zamanto masoyin Ahlul Baiti, to dole za ka yi koyi da su, ka zamanto duk irin waɗannan abubuwan ba ka yi. Haka ne, domin sun koya mana cewa kada mu yi ƙarya, kada mu yi gulma, kada mu yi munafunci, kada mu ɗauki haƙƙin da ba namu ba. Auta?
Ya
Idan kuka je zaman Ashura, ai ana raba abubuwa ko?
Ana rabawa.
Biyu kake karɓa ko huɗu?
A iya nawa kaɗai nake amsa.
Guda nawa kake karɓa?
Kuma amma wani bai samu ba, sai mutum ya haƙura ya bashi.
Yauwa, kun san amma kada kar ka ringa bayarwa gaba ɗaya. Ka san fa abin Ashura, abin da ake raba a wajen nan yana da albarka.
Sai mutum shi ma ya samu ya ci ko ɗan kaɗan.
Yauwa, idan mutum ɗaya ne bai samu ba, sai ka raba gida biyu ko? Sai ka ba shi rabi, ka ɗau rabi.
Sai ka bashi rabi.
Ka sami me? Ka sami lada kuma ka sami albarkar wannan abubuwa.
Duka kun samu lada kuma ka yi sadaukarwa.
Yauwa, ina fatan yanzu dai ko da yaushe idan an zauna za ku zamanto masu kyawawan halaye, domin duk wanda yake ƙaunar Ahlul Baiti to zai zamanto shi ma yana da menene? Yana da kyawawan halaye.
Kuma dama
In ba ku manta ba, na'am, ka san, na'am.
ya Yasir, shi ma Imamu Husaini ya fito ne domin tabbatar da kyawawan ɗabi'u.
Domin dama ai kakansa shi ma an turo shi domin ya cika menene? Kyawawan ɗabi'u ko? Shi sa ma manzon Allah yake cewa ku ladabtar da 'ya'yayanku a bisa abubuwa guda nawa ne?
Haka ne. Guda uku.
Wane ne zai gaya mana a cikin mata? Abubuwan da manzon Allah, 'yan matan nan, wane ne zai gaya mana? Akwai abubuwan da manzon Allah ya ce ku ladabtar da 'ya'yayanku a bisa abubuwa guda uku. In gaya muku na farko shine son annabinku ko? Sai kuma me? Son Ahlul Baiti ko? Sai kuma me? Karatun Alkur'ani.
Karatun Alkur'ani.
To yaya ake son manzon Allah? Kun san duk wanda ya ce yana ƙaunar manzon Allah, to menene yake nunawa? Yana bin kyawawan ɗabi'unsa. Zai zamanto menene? Mai riƙon amana. Kafin manzon Allah a turo shi, lokacin zamaninsa, mutanensa me suke ce masa? Al'amin ko?
Suna ce mishi mai gaskiya.
Me ake nufi da al'amin? Amintacce ko? Yauwa, sabida me? Sabida da suna kawo masa ma ajiya ya ajiye musu. Idan suna so su tambayi abu na gaskiya, suna zuwa su same shi, su yi masa menene? Su tambaye shi. To kuma kun ga duk wasu Ahlul Baiti da suke da muka sani gaba ɗayansu tun daga kan Imam Ali har zuwa kan Imam Al Zaman, zai zamanto suna da me? Suna da kyawawan ɗabi'u, suna da amana. To mu a matsayinmu na masoyansu me ya kamata mu yi?
Kaga ya kamata su zamo mana abun koyi.
Sai mu ringa koyi daga gare su ko? To kun gani su ma idan muka duba kuma ɓangaren soyayyar manzon Allah, an ce mu so manzon Allah, sannan aka sai mu so Ahlul Baiti, sannan mu karanci Alkur'ani. Me yasa aka yi mana wannan? Ai idan kana son abu, za ka so abin da yake so ko? Kuma za ka ji maganarsa. To imamanmu sun ce kada mu yi ƙarya, kada mu yi gulma, kada mu yi munafunci, kada mu saci abin wani, kada mu ringa zuwa muna yin abin da ba daidai ba. Duk inda muka je me muke nuna? Muna nuna cewa mu masoya manzon Allah ne da Ahlul Baiti. Mu mabiya manzon Allah ne da Ahlul Baiti. Sannan kuma a gan mu a aikace muna aikatawa. To wannan shine wanda imamanmu za su ringa menene? Farin ciki da mu. Kada a manta tausayi. Idan mun zamanto a yanzu ba iya 'yan uwanmu kawai za mu ringa tausayawa ba. Kada mu manta da 'yan uwanmu musulmai, mutanen Gaza, mutanen Palestine da suke cikin tashin hankali ko da yaushe. Ana tada bama-bamai, ana kashe su, su ma mu ringa sa su a addu'a. Idan mun ga wani waje da ake ba da taimako na kuɗi wanda za a iya kai su, za mu iya menene? Bayarwa ko? Mu je mu kai su, mu je domin a taimaka musu. Haka mutanen Lebanon, haka mutanen Yaman, haka mutanen Suriya duk suna ciki, da mutanenmu na ƙasanmu Najeriya duk suna cikin wani yanayi. A ko da yaushe mu ringa sanya me ƙasanmu a cikin addu'a.
Mu riƙa taimakon junanmu.
Yauwa, mu ringa taimakon juna. Ƙasanmu tana buƙatar addu'a. Mutane da yawa akwai ƙasanmu ta samu matsala, babu zaman lafiya a wani wuraren, babu ga talauci, ga tsadar rayuwa da ake ciki. Ya kamata mu sa ƙasanmu a cikin addu'a. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.